Allah ya haɗa kawunan mu 'yan Nijar ya ba mu zaman lafiya. A yau zan yi magana ne akan jaridar da ta bugo labari cewa Bazoum ya ce wai zai yafe ma 'yan Nijar. Ni ba ruwana da wanda ba zai yafe ma ba, wannan ba shine damuwa ba, kuma baya cikin tsari na. In suna so su kashe kansu tsakaninsu. Amma Bazoum, tambayan da za mu yi a kanka da su jaridar da waɗanda suke nan suna yaɗa wannan magana, da 'yan Nijar da kai Bazoum, wane ne zai yafe ma wani? Ni tawa tambaya, amsa da nake nema a wajen ka kenan. Mu shin mu 'yan Nijar mi muka yi maka wanda kai hakkake da bakin da kake iya proud cikin cewa zaka yahe muna? Eh, who are you? Eh, tambayar da za mu yi maka, duk ɗan Nijar ya san kowaye kai a nan da shekaru kaɗan da suka wuce kafin tarayya ta zo akan mulki. Wane ne bai san Bazoum ba? Wane ne bai san Muhammadu Isu ba? Me kuka mallaka, me kuke da shi? Motocin kamfani ma da za ku shiga cikin daji ku ku yi kamfani, aya kuke kamfe? Eh, aya kuke zuwa cikin daji? Kowa ya san ku kuna zanga-zanga, kuna cewa lokacin Tanja ne a wani ɗan ƙaramin lokaci. Kuna zanga-zanga, kuna rigima cewa Hama Amadou ya ci amanan ƙasa, ya yi sata, an ci amanan ƙasa, an sata miliyan 100. A kan miliyan 100 kuka rusa aka rusa gwamnatinsa da cin amana ku da surutan ku na cewa ga abin da aka yi ba daidai ba. Aujourd'hui yau da daƙiƙi da mai hankali da masoyanku cikin mahaukata da ƙeƙai da suke bibiyanku, suke son ku, suke nuna cewa ku mutanen kirki ne. A gaya mun wani ɗan iska wanda zai ɗaga ɗan yatsa ya ce Bazoum ko Muhammadu Isu akwai wanda ya mallaki darajar miliyan 100 nashi kafin ya zama shugaban ƙasa. Kafin su zama yau, kafin tarayya ta yi mulki a Nijar, akwai wanda ya mallaki koda miliyan 10 tsayi ya tashi a cikinsu. Yau vous êtes des milliardaires, ‘ya'yanku milliardaires, ƙannan matanku milliardaires, ‘yan uwanku milliardaires. Kun mai da 'yan Nijar, kun gurfanar da gudan ƙasar Nijar, kun maida ta a genoux saboda cin amana da zalunci irin wanda kuka yi a cikin ƙasar nan. Wai har ku kuke da bakin da za ku ce wai ku za ku yafe wa 'yan Nijar? Da wace hujja? Mi ke 'yan Nijar suka yi maka Bazoum wanda kai kake da bakin da za ka yi fara cikin cewa za ka yafe muna? Eh, yau waye bai san ka ba? Ƴaƴanku a ina suke karatu? Kafin hakan ƴaƴan da kuka haifa mi suka yi a Nijar, mi suka karanta? Eh, kuka ci mulki, kuka ɗauki ƴaƴanku kuka yi favorisant duk wani wanda kuke so a Nijar. Kuka mai da talaka banza, kuka taka shi, ba wuta, ba abinci mai kyau, babu hanya. Duk abin da za a yi a cikin Nijar sai dai ku je ku yo maula, ku yo bara. Amma in za ku azurta kanku, za ku kashi haraji da kuɗin 'yan Nijar, ku je da kuɗin da duwan take tarsuwa da dala 40 40, jandarma ya karɓa, kowa ya ci mutuncin 'yan Nijar ya karɓa ya ba ku kwasa ku zuba cikin aljihunku. Kuka mai da kanku da miliyadar. Amma wai kai baka kunyan ma ka fito ka ce wai 'yan Nijar su kai za ka yafe wa 'yan Nijar. Can tsakaninka da banza da wahi, tsakaninku ku 'yan iska matsiyata azzalumai da kuka ci amanan ƙasa. Can in kun ga dama ku kashe kanku, ba abin da ya dame mu. Ku ba abin da ya dame mu da liberation kin da mu general yayi ya saki 'yan siyasa. Wannan shi ya sani, idan ya yi kuskure nan gaba zai gane cewa in kuskure ne ya na sakin su, in ya yi daidai kuma daga act cikin da su 'yan siyasa za su yi a cikin wannan shekaru 5 da munamuna da makarkashiyar da za su kulla a cikin wannan lokaci, ko za su zauna su zama mutanen kirki su tuba, wannan shi zai gani da idonsa, zai gane cewa abin da ya yi daidai ko ba daidai ba. Da tuleka sannu sannu ba ta hana zuwa, wallahi daga sannu ruwa suke kashe tulu. Don ko wannan yana zuwa gare shi, ga idon shi zai gani, ba wani ba. Mu ba abin da za mu ce, ba ma bakin cikin a saki kowa, domin babu abin da za su iya yi. Mu dai ba su isa su sawo soyayya su a cikin zukatanmu ba, don mu mun kare da su, ba mu da lokacinsu. Abu na biyu da nake magana a kansa, akan cewa kuskuren da shugaban ƙasa zai gane cewa wa'annan mutane ba za su taɓa gyaruwa ba. Sannan ƙasar mu an tabka kuskure akan sakin wa'annan mutane ba tare da an yi tsaye an hukunta su ba akan cin amanar ƙasa da suka yi. Saboda gobe ma wasu za su iya dawowa su zo su ƙulla irin wannan maƙarƙashiyar, kuma a zo a wayi gari su ce ko an kama su ma yadda aka sake waɗannan za a sake su, saboda duk sun firgita. Amma yanzu kuma sun samu natsuwa, an sa musu natsuwa a cikin zukatansu, za su iya cin dukiyarmu da suka swata a Nijar da cin amana da duk walakanci da cin mutunci da suka yi wa 'yan Nijar. Sun samu wata dama da za su ci gaba da su dawo tare da mu, su faɗa mana mu 'yan labo sanni da muke ihun labo sanni, ina labo sanni? To ga mu, mu ba kowa ba, ga mu da mu da ku a wuri ɗaya, kuma ba yadda za ku yi sai dai ku yi haƙuri. Mun swata, mun yi swata, kuma mun ci bilis, kuma dole za mu yi haƙuri. Haka aka yi kuma haka za a ci gaba in dai irin wannan tsari za a bi wanda ba shari'a za a yi ba a hukunta wanda ya cuci ƙasa.
Domin wannan abun mu ba mu yi farin ciki da shi.